Masu kallo da sauraron shirin PAP Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Fafutuka a cikin harkar siyasa wata aba ce da kowa yake son ya ga ana yin ta, amma kuma ba kowa yake da damar ya yi ta ba, kuma ba kowa yake da ƙarfin gwiwar yin ta ba. Wannan ce ta sa muka ce yau a cikin PAP Hausa za mu yi magana akan fafutuka akan harkar siyasa, sannan kuma da ganin abubuwan da ya kamata su tafi daidai wanda ba daidai suke tafiya ba, wanda ko an ki ko an so mun san wasu suna tafiya daidai, wasu ba sa tafiya daidai. To su waye za su sa abin ya tafi daidai? Sai da masu sa ido. Wannan ce ta sa muka karɓi bakuncin ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a arewacin Najeriya musamman, wanda kuma waƙa baki mai ita tafi daɗi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka da zuwa.
Barka dai, Alhaji Usman.
Yayi da muke magana?
Alhamdulillah, kuna magana da Architect Zulkifil Dalhatu Yahuza, garkuwar matasa.
Haka yake. To barka da zuwa cikin shirin Pap Hausa.
Barka dai, ranka yaɗe.
A masu kallo da sauraro, kamar yadda muka ce za mu tattauna da Architect Zulkiflu, wanda kuma na tabbatar za mu tsinci abubuwa da yawa, musamman ga waɗanda suka san social media. Na tabbatar sukan ga fuskar shi a cikin social media, musamman a kwanakin baya akwai irin wata 'yar zanga-zanga da aka yi ta lumana akan maganar yadda za a farfado da dokokin zaɓe su zama sun yi aiki daidai da mu da kuma abin da ya kamata bisa adalci. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa da in suka taso na ɓangaren adawa, za a ga cewa a ƙungiyoyin da ake da su ko kuma jam'iyyun siyasa yana ɗaya daga cikin waɗanda murya ne a cikin wannan. Wannan ce ta sa muka ce to ya dace zuwa wannan teburin. A shirin PAP Hausa, in ba a manta ba, za a iya kallon shi a abokan talabijin ɗinmu kamar su Mohasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Sannan kuma a je a bi shafukanmu na sada zumunta. A yi subscribing, a yi liking, a yi sharing. Sunana Usman Kabara kamar yadda na ce. Ku biyo mu a cikin shirin. To Malam Zulkifulu, barka da shigowa cikin shirin kamar yadda na ce.
Barka dai.
Da farko, ga wanda ya fara ganin ka, wane ne Zulkifulu Muhammad?
To Zulkifil Dalhatu.
Dalhatu, afuwan, eh.
Alhamdulillah. A to kamar yadda na faɗa maka, suna na Zulkifli Dalhatu Yahuza, wato ni mazaunin garin Abuja ne, sannan kuma haifaffen jihar Zamfara, ɗan Gusau. To kuma na kasance ɗan gwagwarmaya ne, ɗan yaƙin wato ganin cewa Najeriya da kuma rayuwar mai ƙaramin ƙarfi ta dawo kan turba. Wannan yana daga cikin abin da ya ƙara man ƙwarin gwiwar ganin cewa ya kamata duk inda na ga ana yin wata fafutuka na ganin cewa an ceto haƙƙin bil'adama, musamman a nan cikin gida Najeriya da kuma wasu sassa na Afirka, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba har sai na ga na yi participating a cikin wannan.
Sai ka shiga.
Wannan abun ya samo asali tun lokacin da nake makarantar secondary. Ba mu wasa ga duk lokacin da muka ga za a tauye ma wani ɗalibi haƙƙin shi. Sannan kuma ita gaskiya ko ta kai girman yaya, komai girman mutum, ba za mu ji shakkun faɗa masa gaskiya ba, in dai gaskiya ce.
Ta fito.
Sannan kuma wato muna ƙoƙarin ganin cewa mun daidaita al'amuran matasa, na ganin cewa kar a ringa yin abin da ya wuce gona da iri, mu dawo mu kai mu saisaita su bisa ga mizanin da zai inganta. Asali siyasa ko kuma takara ba wani abu ba ne da ke burge ni a matsayin kaina, but amma mun ga cewa mutanen da muke sakawa wakilci su wakilce mu domin kawo shugabanci ingantacce ba su iyawa. Mun kira matasa mun ce ku fito ku nuna ra'ayinku, domin an ce za a ba mu dama mu gwada ƙwarewar mu a cikin harkokin siyasa. Shi yasa muka kira matasa akan cewa su gwada. Mun ga matasan suna jin sanya, suna jin tsoro.
Su gwada.
Shi yasa muka fara wato nuna gwaji da karan kanmu kan cewa mu ma a shirye muke, muna shirin da za mu zo mu yi takarar nan, matuƙar da za a yi free and fair election, mu ga cewa mun samu damar da za mu iya cewa a yi a yi, a bari a bari.
Kafin mu shiga maganar me matasa suke iya yi, menene ba su iya yi ba, wace dama aka ba su, wacce ce ba a ba su ba, wacce ce aka ba su suka kai labari, wacce ce aka ba su suka gaza, duk za mu yi wannan maganar.
Haka ne.
Amma abin da nake son mu tafi yanzu shine, menene fafutuka ko kuma yaya kake kallon al'amarin siyasa, farfajiyar siyasa, musamman a arewacin Najeriya, kasancewar mu arewan nan muna da matsalolin da kowa yanzu ya gansu a fili. Yaya kake kallon siyasar? Da farko shimfiɗa mu abin da kake kallon siyasar
To abin da nake kallon siyasan wato arewacin Najeriya gabaki ɗaya tana buƙatar a mata garan bawul.
Bi ma'ana a dawo da kwakwale da tunanin mutanenmu kan hanya ta saiti. Ba ta yiwuwa kan cewa kana wahala shekara da shekaru, tenuwa shekara 4, amma a ce ka kasa jurewar yunwa ta rana guda akan wani abu da za a baka. La yusmin wa la yughni min ju. Ba zai maka maganin yunwa ba, ba zai kuma fitar da kai daga cikin fatara ba. Ai duk matashin da, ko kuma in ce duk mutumin ɗan arewa da za a ɗauki taliya a bashi, ko kuma wannan abubuwa da ake ta tattauna a halin yanzu, shinkafa, da nufin wai ya yi zaɓe ko kuma ya kare muradun gwamnatin da suke ganin cewa ya gaza.
Sun ce tallafi suke bayarwa saboda su rage musu raɗaɗi.
To waye saka mutane cikin mummunan halin da suke ciki har suke fara tunanin tallafi?
Me misali ɗaya biyu da yasa zaka ce su suka sa su a wahala?
To na farko dai, Najeriya ko da ake kuka da marigayi Muhammadu Buhari kan cewa lalacewar tattalin arziki, litan mai tana naira 230 da wani abu, buhun shinkafa bai wuce naira 18,000 ba zuwa 20,000 da wani abu, amma yanzu magana da ake magana 100,000 ne, ga man fetur ya kai 1,500.
Shi ma Buhari in ka haɗa Buhari da lokacin mulkin Goodluck, shi ma ai zaka ga cewa lokacin da ya hau mulki dala 180 kaza kaza kuɗin shi kaza, shi ma da ya hau sai da ya ninninka.
daidai gabar matsalar da ake kan
Wannan ba sunna bace ta 'yan siyasa a Najeriya?
To amma ba haka ya kamata ya kasance ba. Shi yasa muke so mu dawo da abun akan tsari. Na farko, shugaban ƙasa yana hawan mulki ba tare da ya bi shawarar 'yan majalisu ba, ya bi shawarar zauren majalisa, shugabannin zartarwa na gabatarwa, ya bi shawarar 'yan majalisun dattawa, kai tsaye ce fuel subsidy has gone. Ya riga ya cire shi.
Dama amma an ce Buhari ya faɗi cewa zai fidda shi.
ya jaye shi. Buhari ya ce zai fidda, amma ya fidda, bai riga da ya fidda ba.
Ya ma cire wasu suka ce.
Da ya ce ya fitar da fuel subsidy ɗin nan saboda abun baya amfani gare mu a matsayin mu na 'yan Najeriya. Ya fi amfani ga waɗanda suke manyan, wato big sharks ne na harkokin siyasa da kuma harkokin kasuwanci. Bi ma'ana mamallakan manyan gidajen mai su suke amfana da wannan tallafi da ake badawa. Yanzu idan aka jaye wannan, ga abun da za a tattara na kuɗaɗen revenue da ƙasa za ta samu. Bayan an zo an fara tara wa'annan kuɗin, shugaban ƙasa ya fara neman shawarar wai me zai yi da su. Kaga tun daga nan an samu matsala. Shugaban ƙasa, ka kasance baka da cikakken blueprint na abin da za ka yi da kuɗi idan sun zo, sai bayan sun zo ka ce me za ka yi. Muka fito muka rubuta wasiƙu da takaddu a zauren majalisa kan cewa ga shawarwarin da muke ba shugaban ƙasa. Wannan tallafin man fetur da aka ce an cire, ko da abu biyu ne a muna maganin shi. Na farko, a inganta primary health care, ya zama na cewa babu wata mace Yawwa, na lafiya, babu wata mace da za ta ringa mutuwa sanadiyar haihuwa, babu kuma yaran da za su ringa fama da cutar kwalara, malaria da sauran zazzaɓin cizon sauro da sauran wasu abubuwa makamancin haka.
Matakin farko na lafiya.
At least a inganta magani, mutum ya tabbatar da cewa ko da ya yi tafiya baya gida, aka ce iyalin shi ba lafiya, zai samu kwanciyar hankali. Yes, gwamnati za ta yi taking care akan wannan. Na biyu, muka ce idan gwamnati ba za ta iya haka nan ba, ta samar da ingantaccen ilimi, ko da na primary school ne ga yara. At least dai a ce kamar ni ba wasu shekaru gare ni ba, amma zan iya tuna lokacin da ina ƙarami an sha bani littattafai kyauta, an sha bani exercise book kyauta, textbook kyauta, ni karan kaina. To ina gare ku da kuma sauran manyan masu sauraron mu? To muka ce idan gwamnati za ta yi wani abu makamancin haka, ta tabbata cewa ta inganta ilimin nan, ko shi ake samun kyauta. Gwamnati ta zo ta yi kunnen uwar shargu da wannan, sai shugaban kasa ya buge da sayan manyan jirage, ya buge da gyara Dodan Barracks da take Lagos, ya buge da sayan jirgin ruwa domin jin daɗin shi da walwala, ya buge da kashe billions of naira akan tafiye-tafiyen ƙasashen waje, wanda idan ma ya je, maimakon ya jawo mana ci gaba, abin kunya yake jawo mana. Sai shugaban ƙasar ya zo yana faɗuwa ga idanun bainar jama'a. Wannan
A faɗuwa na ko shugaban ƙasar Amurka ba ya fa faɗi ba.
Ya taba faɗuwa, amma a ce faduwar ta zamana cewa consistent, an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku, wanda ni kaina yanzu nan zan iya baka misalai. Ya sha faɗuwa. Wannan kuma faduwar ba tana nuna mutum ya yi losing step ba ne, tana nuna akwai karamcin cikakken ƙarfi na gudanar da harkar shugabanci.
To amma hakan ba shi da ƙarfin shugabanci misali, ba shi da ƙarfin jiki da shekaru sun masa yawa misali, amma haka ku zaɓi shi a Najeriya misali.
Suka zaɓe shi.
Yanzu misali kai, ana maganan jam'iyyar da kuke ciki ta haɗaka ta ADC ta wane duka, idan muka kalla za mu ga suwaye a ciki. Kila za ka iya da kanka ka lissafa mun mutum kamar uku zuwa biyar a ciki.
Manyan shugabanninmu na jam'iyyar nan, mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, mai girma David Mark, Rauf Aregbesola, Malam Nasir El Rufa'i, wato sai kuma Alhaji Abubakar Malami San.
Misali. Atiku Abubakar. Akwai Mark, akwai su Malami. Idan na haɗa wayan abin da sa ce ka kawo sunayen su da kanka, saboda na san cewa kana cikin tafiyar ADC kanka.
Wa'annan mutanen suna cikin wa'anda jam'iyyun baya da suka fatattaka Najeriya suke cikinta.
Haka kake tunani, amma ba haka bane.
Ai mun gansu ai ba su cikin PDP ne da ba sa cikin APC ne da ba to me faru?
Idan gwamnati suna ciki, amma sun yi iya ƙoƙarin su yanda suke yi.
Yanzu ɗaya musu fata
Bari in baka misali ɗaya bayan ɗaya. Mai girma Atiku Abubakar, lokacin da yana mataimakin shugaban ƙasa, shine ya bada wani lokacin da jihar Yobe burbuɗin Boko Haram ta fara fitowa. Shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce mashi, ya za a yi waziri? Ya ce a kira dukkanin manyan jagororin tsaro, a tabbata cewa an ba su kankanin lokaci, bai ƙara so ya ƙara jin burbuɗin wani abu na ideology ɗin Boko Haram ya taso. Tun lokacin ba a fara ba, a ƙara ba, sai da lokacin da To ai lokacin suka magance ta, suka shafe ta, ta kai ƙarshe.
Lokacin ai harkar jaririya ce. Ba kuma dan kila lokacin mulkin su ya gaba sun wuce bane
Sai lokacin da lokacin da mulkin su ya wuce, wasu suka zo suka yi taking over, abubuwa suka zo suka fara lalacewa, har ya kai ya yi making noise, Najeriya ta zo. Kuma mai girma Wazirin Adamawa cikakken ɗan demokaradiyya ne, ya taka ma shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo burki akan matakin da ya ɗauka na zai third term. Kowannan kaɗai ya kamata mu gode ma mai girma Wazirin Adamawa domin ya inganta mana.
Wannan mutane da yawa Najeriya sun yi against din shi.
To ai to ai kamar yana cikin gaba gaba, yana cikin manya manyan waɗanda suka ja ragamar jagoranci abun, wanda har yanzu shi Olusegun Obasanjo yana jin ƙaiƙayin wannan abu da mai girma Wazirin Adamawa ya mashi.
Ba shi kaɗai ba.
Kuma wannan ƙoƙari ne na dawo da turbar demokaradiyya.
Yawa, a taƙaice misali yanzu, Yau mu koma kaman kansu Malam Nasir El Rufa'i misali.
Mu dawo kan wasu kuma.
Malam Nasir El Rufa'i ya yi mulki a cikin jihar Kaduna a matsayin jam'iyyar waye?
APC.
Good. Sannan kuma ya zo da shi aka yi campaign aka kawo wannan gwamnatin misali. Sannan kuma da shi aka zo aka ce ai za a yi misali Muslim Muslim ticket, aka yi wani duk wannan badakalar da aka yi. Yanzu ƙarshe sai aka ga cewa da aka zo da shi da wasunsu suna sa ran cewa za a tafi a yi mulki da su. Sai kuma abu ya faskara. Sai kuka da kuka ce ai yanzu bari mu haɗa adawa mu faɗa da su. Wannan ba personal interest bane? Abin da ya shafi su kangin abin da suke so a kansu.
Ba personal bane. Zan baka misali akai. Lokacin da Malam Nasir El Rufa'i ya yi gwamna shekara 8, ya riƙe jihar Kaduna yadda ya kamata. Na tabbata cewa kana shiga Kaduna kana ganin irin ci gaban da ya kawo, ko da daɗi ko ba daɗi za ka yaba mashi akan cewa an kawo ci gaba. Ga birnin tarayya da muke cikin shi Abuja, manya-manyan infrastructures da muke da, da manya-manyan tituna, da manyan bridge, da manya-manyan ma'aikatu, duka an yi su ne mafi akasari a zamanin PDP da kuma zamanin da shi Malam Nasir El Rufa'i yake ministan Abuja. Ka juyo kuma lokacin da ya yi ƙoƙarin cewa a kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, wannan ba interest ɗin shi bane. Ya faɗi ma al'umma, ya faɗa ma duniya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai taɓa zama abokin shi ba, bai taɓa zama political ally ɗin shi ba, amma ba ya da option.
Bidiyoyi da yawa sun nuna yana da alaƙa da shi.
Matukar cewa ai abin da suka nuna, wato maganar jam'iyya ce. Kamar yanzu aka ce ga mutum daga cikin gidanku an fitar da shi akan cewa shi zai wakilce ku, zaka zo ka ci amana ne koko yayi magana ne akan cewa
Shi bai homework ɗinsa ba? Ya duba ya tabbatar cewa okay, wannan mutumin ne da ya kamata in bi bayansa ko kan in bi bayansa, tunda ba shi da abota tare da shi. Za a zo daga sama kawai sai a mutum ya faɗo cikin gina game kawai sai in ce bari in taya shi aiki.
To bayan da za ka yi, saboda interest ne na jam'iyya, sannan kuma ya kyautata zaton cewa mutumin nan zai yi abin da ya kamata. Amma da aka zo aka ci gwamnati, ya tabbatar da cewa idan akwai irin su Malam Nasir El Rufai a cikin wannan gwamnati, za su tabbatar da cewa sun kare interest ɗin arewa, sun kare interest ɗin talakawa, sun tabbatar da cewa Najeriya ta kawo akan turba. Sai ya ga shi ba haka yake so ba, ya fi so ya jawo 'yan uwan shi Yarbawa su ci gaba da gudanar da gwamnati.
Wa ya shiga zuciyar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ga cewa abin da yake tunani kenan?
Abin da kenan, abin da muke la'akari da shi ya abubuwan da suke faruwa Ba zato ba ne, ba kuma hasashe ba ne, tabbaci ne na reality.
Tunani ko zato ko hasashe? Mece ce hujjar?
Domin da ba a tafi da irin su Malam Nasir El Rufa'i ba, ka duba irin barakar da take faruwa a cikin arewa. Ka duba yanzu a cikin wannan gwamnati muna da wani jarumi da za mu iya kwatanta shi a arewacin Najeriya da ya kai matsayin Malam Nasir El Rufa'i fannin harkar rashin tsoron shi, jajircewar shi, karyawa ba gaba domin a ga cewa an aza Najeriya akan turba.
Tambaya guda ɗaya, tambaya guda ɗaya, Malam Zulkiflu. Idan da Malam Nasiru Rufa'i ya zama minista a yanda aka saka sunan shi a ciki, aka zama kuma da shi ake tafiya a mulkin Tinubu yanzu haka da ake ciki, kana tunanin zai wannan rajin?
Zai yi wannan, domin ba za su shirya da shi gwamnatin ba. Duk lokacin da ya ga an yi abin da ba daidai ba, ya ga za a mai da Najeriya baya, zai fito ya yi magana. Shi kuma wannan shugaban ƙasar Matukar akwai misali.
Akwai misali?
Shi kuma wannan shugaban ƙasar, matuƙar baka iya bin ka'idar shi, baka iya bin tsarin shi, to ba zai ci gaba da tafiya da kai ba, domin tsarin nashi ana tafiya ne akan baibai.
Menene misali?
Babban misalin da zan baka akan zahiri na al'ummar Najeriya, misali da kace in baka akan Malam Nasir El Rufa'i, duk Najeriya Kowa ya san yadda Malam Nasir yake girman mai girma Muhammadu Buhari, Allah ya ji kan rai.
A tunanin adawa ko tunanin gaba
Amma da Muhammadu Buhari ya kawo cashless policy, wane ne ya fara kai shi kotu? Wane ne ya jagoranci ƙungiyar gwamnoni a kai mai girma Muhammadu Buhari kotu domin kan cewa dole sai an dawo da wannan tsari na cewa an ba da kuɗaɗe, al'umma sun ci gaba da circulating ɗinsu? Malam Nasir El Rufa'i shi ya ansa sunan shi, guduma ne mai fasa ƙarya. Duk wani abu da za a kawo, duk da girman da yake baka, ba zai hana ya taka ma birki.
Idan muka kalla, mutane da yawa a Najeriya suna ganin cewa yana da ƙwaƙwalwa, yana cikin waɗanda suke buga ƙwallon siyasa yadda ya kamata da sauransu, amma suna cewa yana magana da yawa.
To
ita take wanda suke tunanin ma cewa yanzu haka wannan matsalar da ake ciki na cewa yana hannun hukuma, yana wa ɗaya daga cikin abin da ya ja akwai maganganunsa.
To ai idan mutum ya kasance mai son gaskiya ne.
Ku ne matasa a ciki sa nake ma na san cewa kana cikin me sarautar ka ta siyasa, To ba jika.
Shi ne nake. Garkuwar matasa. To wannan abun ya samo asali ne da ganin cewa bai bari a yi rashin gaskiya, sai an taka burki. Misali zan baka, Malam Nasir El Rufai da Usman Kabara da Sarki Muhammadu Sanusi duka irin ku guda. Mutane intellectual irin kuma daga mun san haka suke. Ba su ganin an yi ba daidai ba, ba su yi magana ba. Shine yake ja musu matsala. To da ka bar wato al'ummar ka ana yaudararta, ana cin amanarta, ana mata zagon ƙasa, rayuwarta tana rugujewa baya. To ai ƙara ka fito ka faɗi gaskiya. An ce in za ka faɗi, ka faɗi gaskiya, komai take ja maka ka riga da ka biya.
Mu koma kan maganar fafutukar APC yanzu haka. Gwamnoni da nawa take da shi? Sun kai 30 da wurin biyu ko da uku ko?
Eh, 32.
Da biyu.
Eh.
Kwanan nan na garin ku ya koma Zamfara. Ko in ce kwana 2, 3 ne da suka wuce.
Kwana 2, eh.
Ya za ku kada Tinubu?
To ai kada shi shi yafi komi sauƙi.
Nisa za ku kada shi, gwamnoninku gaba ɗaya suna tafiya can.
To ai matuƙar Najeriya ana demokaradiyya. Abin da nake so in baka misali, gwamna 32, ƙuri'a 32. Al'ummar Najeriya mutum miliyan 200, ƙuri'a miliyan 200. Mutanen da na yi rijista mutum miliyan 120 ga kuma ɗoriya, abubuwan lambobin suna ƙara ƙaruwa. Matuƙar cewa al'ummar Najeriya suka gane cewa lalle wa'annan gwamnonin sun bi wato shugaban ƙasa ne domin a matsayin abi rima a sha kiɗa, bayan da za a yi su mara masu baya.
To sarkin yawa ko?
Sannan kai sarkin yawa, to ai mu ne talakawa, mu ne masu yawa. Matuƙar cewa
Wasu na ganin cewa a can sama duk za ku gama zaɓen naku, gashi nan ana ta ba su shinkafa, wane ne, ana tunanin duk za a gama zaɓen, mutanen da suke sama su ne da wuka da nama.
Haka kake gani. Shi yasa muke ganin cewa Electoral Reform Act dole ne ya zama wajibi a kai.
Haka suke gani. Mu dawo kan shi, shi yasa na gangaro da kai ta nan, saboda na ganka a cikin sahun gaba ana zanga-zanga a gaban
National
Assembly cewa reform ɗin nan za a yi kaza, menene, sai an cika, ba abin da zai shimfiɗa mu wani abu akan maganar reform.
Abin da ke faruwa akan Electoral Reform Act, wasu manyan gyare-gyare ne aka yi domin inganta zaɓen siyasar Najeriya. Akwai manyan abubuwa guda uku zuwa huɗu da aka mai da hankali a kai.
Ɗaya.
Wato shine online transmission, yanda za a ringa wato halba sakamakon zaɓe yana zuwa akan yanar gizo na portal ɗin IReV kai tsaye ba tare da matsala ba.
Gizo. Bayan an gama ƙirga na nan.
Na biyu, yawwa. Na biyu kuma, mutumin da aka kama yana sayan ƙuri'u, za a yanke mashi hukuncin shekara 10 gidan yari tare da cin tara kusan naira miliyan 3. Sannan kuma na uku, mutumin da aka kama da takaddun bugi a matsayin cewa ya kai ma hukumar zaɓe a tantance shi a matsayin suna cikin credential ɗin shi. Maganar wai a ce wai ya faɗi zaɓe, an jaye shi, an ba wanda ke bin shi second in command, shikenan ya ci gaba da mulki, ta riga da ta ƙare. Ai akwai cikakken renin wayo ga 'yan siyasar Najeriya. Wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, an kama minista ɗai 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 biyu zuwa uku zuwa biyar. A cikin gwamnatin shi an kama mutane waɗanda suke da matsalar ingancin takardun karatu. Wani bai da WAEC cikakkiya, wani bai yi primary school ba, wani digiri ɗin shi duka bata cancanta ba. Kuma waɗannan duka wai hierarchy ne, ana maganar ministoci. Wani irin lalacewa ce wannan?
Tun baya a siyasar da ta wuce, 'yan jamhuriyoyin da suka ɗan gabata, akwai maganar wannan bai da takarda, wannan bai, kamar abin da nake son nuna maka shi akwai abubuwa da yawa a cikin 'yan siyasa na wannan zamanin wanda sunnar 'yan siyasa ne tun farkon siyasa a Najeriya.
Su zama na ba su da takardu.
Ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kaza.
Shi yasa mu ringa samun shugabanci mai rauni, mu ringa samun rashin ingancin jagoranci. Shine abin da ke faruwa.
To yanzu su wannan da kuka ce kuna son a gyaran, cewa suka ba za su yi ba, kuke ta da jijiyar wuya kai.
Lokaci ya riga da ya ƙure. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawali ma al'ummar Najeriya lokacin da yake yaƙin neman zaɓe shekara ta 2023 kan cewa idan bai ba mu cikakkiyar electricity ba, kar mu zaɓe.
Ba gashi nan ga ana ta sa mitoci ba?
Ana sa mita.
Aka kama ba.
To idan an saka mita, ya nuna cewa an samu wutar lantarki.
Mu dan koma, ya faɗi wannan, amma sai mu koma mu ga cewa akwai maganar cewa za mu ba ku wuta, amma a bayan maganar me yace? Zai raba ku da estimated billing nan da ake muku a estimating din shi a baku.
The bill. Estimated bill.
Bill yau da ake yi. To abin da yake so shine kuna da mitar ku, kuna da katin wuta, ga ta nan mun ga ana ta sata a gari.
To ka san da cewa bala'in ka san cewa bala'in wato prepaid meter ya fi tashin hankali akan estimated bill.
Cika alƙawari yake kama hanya ba? Me yasa?
Musamman a nan birnin tarayya Abuja, an zuba mutane akan wani layi da ake kiran shi da Band A, wanda ƙaramin matsakaicin mai gida a lalace sai ya kashe ₦200,000 a wutar lantarki na wata ɗaya. Estimated bill ta yaya zai kai haka? A daina maganar birnin tarayya, ni ina so ka kalli Najeriya gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya,
Ni alhamdulillah inda muke bamu da matsalar wutar lantarki, amma ina duba ya mahaifata take, ina duba ya 'yan uwana 'yan Najeriya suke, ina duba ya sauran yankuna, musamman idan ka shiga can ƙuryar arewacin Najeriya, me ke faruwa? Rashin wutar lantarki, rashin sana'o'i, mutane masu sai da kifi a cikin firij ɗinsu da teloli masu ɗinki ba su samun wutar gudanarwa.
Maganar wuta.
Babu ingantaccen wutar lantarki a arewacin Najeriya ya yi sanadiyar koma bayan kasuwanci bila adadin.
Kafin mu koma. Da yawa. Kafin mu koma kan maganar dai reform ɗin da muke magana, maganar wuta da ruwa da lafiya da ilimi, duk wannan basic irin social amenities ɗin da ake da su. Kamar yadda nake yawan cewa sunnar 'yan siyasar ƙasar mu ne, sunnar kuma ba ta mai kyau ba. Ma'ana da shi ake campaign tun su Shagari, tun su wane ne, har zuwa yau, har zuwa kan generation ɗin nan namu da muke. Kuma in za ku yi campaign, za ku yi campaign da wuta ne.
Shi yasa muke so shi yasa muke so mu karya Shi yasa muke so mu karya wannan bridge din.
Gashi har kuna yi da maganar wuta. Ba dama ba makami ba ne?
Muna so mu kawo wato wani mataki da zai karya lagon duk wani azzalumin shugaba. Ya kamata Najeriya da take da samun yanci shekara 63 da wani abu, a ce har yanzu muna kuka akan ruwan sha. Babu ruwan sha a cikin arewacin Najeriya. Ordinary clean water. Kuma kai ka riga ka san yana cikin Millennium Development Goal da ake so a cimma na duniya kan cewa a magance matsalar ruwan sha, sannan a samar da isasshiyar electricity, a daidaita gender equality, a daidaita wutar lantarki, sannan kuma a yi maganin rayuwar mutane da suke living below poverty, waɗanda ma suke rayuwa a kan ma below $1.
Lafiya. Lafiya.
Yanzu ko Najeriya wani mataki ta ɗauka na ganin cewa ta magance waɗannan abubuwa? Alhali ba matalauciyar ƙasa muke ba, ƙasa mu muke cikinta mai arziki wanda Allah ya shimfiɗa mana shi a ƙarƙashin
Ina da tambaya akan wannan, amma sai a ɗan nan gaba kaɗan.
Okay.
Idan yanzu aka yi maganar reform ɗin nan, ku a tunaninku yanzu me aka cimma? Ai an ce sun yadda ai su ma ai reform. So menene matsalar ku da su yanzu akan reform?
Babban matsalar mu akan reform ɗin nan, musamman online transmission ɗin nan.
Me yasa ba kwa Hoto.
Najeriya mu shi muke so a yi. Muna so a yi online transmission. Su kuma sun kawo wani sakin baka kan cewa wai idan network ya yi failing, wai a yi manual collation. To wannan kuma manual
Kamar yadda suka ce za a fara irgawa daga farko ko? In aka irga su, aka shigar a rubuce, aka yi signing, sai kuma a transmitting din shi cikin electronic ko? So idan ya tafi sai aka samu matsalar wuta, so za a ɗauko wannan record ɗin sai kuma a yi shi manually. Abin da suka ce kenan, me problem ɗin wannan?
Ai abin da ke faruwa, abin da ke faruwa, zan so in ɗan yi ƙarin bayani na shimfiɗa kaɗan ga masu sauraron mu.
Bismillah.
Idan ka zo a ranar jefa ƙuri'a, za ka duba kan cewa lalle wannan device ɗin na accreditation, BVAS kenan, tana kan lambar 0. Daga nan a fara tantance mutane. Bayan an tantance mutane waɗanda suke wannan rumfar za su jefa ƙuri'a, sannan sai a zo a yi casting. Bayan an zo an jefa wannan ƙuri'a, sai a zo a rarraba ta, a yi sorting, a raba ta kowace jam'iyya daban-daban. Daga nan kuma a ɗaga sautin murya ana kira ɗaya, biyu, uku har a tattara sakamakon zaɓe. Akwai wani fom da ake kira da AC8 form. Wannan form ɗin a jikin shi ne ake rubuta sakamakon zaɓe. Idan aka rubuta sakamakon zaɓe ɗin nan a kan shi, ƙuri'a mai jimla A ta samu ƙuri'a 18, jimla B ta samu harafin kaza ya samu ƙuri'a, sai a tattara shi, sai a ɗauke shi hoto, sai a tura shi a IReV na portal na INEC. Kaga duka waɗannan manual process ɗin ba a riga da aka canza su ba. To wai wannan kaɗai ɗin, kamar yadda kasancewa wane turo man hoton a hoto a WhatsApp, kamar irin haka ne fa. Bai da bambanci da wannan. To wannan hoton da za a ɗauka a tura, wai shine za a ce wai babu network. Idan an samu matsalar wannan network ɗin, wai a koma a yi manual collation.
To in an samu matsalar network, Me kuke so a yi in ba a yi wannan ba?
Babu maganar samun matsalar network, tunda har aka hasaso cewa akwai matsalar network, to a magance ta. Akwai manya-manyan kamfanona na irin su Elon Musk, ku kun zauna ƙasar Amurka, kun ga yanayin yadda suke da ƙarfin network. A samo muna network wanda yake da signal daga satellite, wanda babu yankin da zaka shiga ba za ka iya ba. Wasu sun ce wai ko ƙarƙashin ƙasa ka shiga zaka samu network a irin wa'annan. Kuma wuraren da babu network a faɗin Najeriya shine kashi 7 sama 100, kashi 93 akwai network. Wa'annan kashi 7 ɗin da babu network, duk ka yi tafiya ta kilomita 1, ya kamata a ce network ɗin ya riga da ka same shi ya sauka. Sannan me zai hana a fara zaɓe da wuri, ƙarfe 8 ko da ƙarfe 2 za ta yi an gama, an fara tura sakamakon zaɓe, kowa ya gani? Wannan ma abin da muke nema, ba ma wai asalin ci gaban ba ne. Asalin ci gaban, ku duba yadda aka yi zaɓen Amurka, ana jefa ƙuri'a lambobi suna canzawa, ana jefa ƙuri'a lambobi su shine wannan full digital, alhamdulillah.
Na je Na yi zaɓe.
Na ga rahoton kawai full digital kana gani. Sannan mutanen da ma ba su cikin ƙasa, 'yan ƙasar ne suna da damar su jefa ƙuri'a ta fannin embassy ɗinsu. Yanzu da Najeriya za ka bada To ka gani, za ka ma yin wasiƙa ka tura, ji ci gaba.
Akwai early voting da za ka wasiƙa ka rubuta.
To me zai hana Najeriya mu yi introducing ɗin waɗannan abubuwan, a samu ci gaba, a warware mu wannan matsala? Amma ita jam'iyyar da take mulki ba ta buƙatar wannan abubuwa. Kuma shi yasa wannan wato sakamakon da kuma wannan ƙudurin ya tsallake doka har ya je fada shugaban ƙasa. Wai doka tana zuwa, shugaban ƙasa zai tara cameraman da tsaro a sa mata hannu. Yaushe shugaban ƙasar ya yi reviewing, ya karanta peji bayan peji, ya tabbatar da cewa lallai abin da aka kawo zai favoring al'umma kuma na gaskiya ne, ya sa mashi hannu? Ga manyan abubuwa nan ana yin magana za a ƙara ma jami'an sojoji albashi, amma abin ana ta jan shi. Allah ɗaya sanar da za a yi approving ɗin shi.
Yanzu zanga-zangar da kuka yi akan cewa sai an yi abin da ya dace a kai, ta ci nasara?
Za mu iya cewa ta yi nasara, duk da akwai wasu ƙalubale. Wannan clause ɗin har yanzu muna so a jaye shi, muna so a cire shi. Sannan shugabannin adawa ga baki ɗaya, jam'iyyun adawa, mun yi taro a conference, mun yi taron conference a Transcorp Hilton kan cewa ba mu yadda da wannan tsari ba, a soke wannan.
Wanda aka yi ɗan sati ɗaya biyu da ya wuce.
Eh, sati 2 da suka gabata. Ai bai kamata wai INEC ta faɗa mana yadda za mu zaɓi 'yan takarkarin mu ba.
Me yasa ba ta gaya muku ba?
To saboda ni ai ita abun da take da aiki a kai shine kan general election, ba wai INEC ta ringa shiga cikin jam'iyyu tana mana shishigin cewa abin da za mu yi daidai da wanda ba za mu yi ba daidai ba.
Ita aka yi wakilta aka ba
Akwai abubuwan da idan an bar su za su taimaka ma jam'iyyar da take mulki ne, amma mu kuma 'yan adawa ba zai taimake mu ba. Kuma mu muke da magoya baya, mu muke da al'umma, mu talakawa suke goyon baya, kuma mu suke so su zaɓa a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027.
Yanzu jam'iyyar ADC, babban kalubalen da yake gaban ku, in na ce ka auna min shi ko ka bashi maki daga 1 zuwa 10, me kalubalen da ke gaban ku?
Babban kalubalen da ke gare mu a jam'iyyar ADC shine babban kalubalen da yake ga dukkanin ɗan ƙasa na gari kan cewa talakawan Najeriya su fito su jefa ƙuri'a ranar zaɓe.
Wanne kenan?
Shi kaɗai ne ƙalubalenmu. Bayan shi ba mu jin tsoro ko gezau, ba mu haufi akan ko menene zai faru akan demokaradiyyar Najeriya. Na tabbatar maka da cewa mutumin ma da bai yi shuhura ba a Najeriya ya fito jam'iyyar ADC ta tsayar da shi, talakawan Najeriya za su zaɓe shi. Me yasa? Saboda kyakkyawan manufar da jam'iyyar take da.
Take da.
Wato tsari ne take da shi kan cewa ko da waɗannan manyan jagororinmu za su bar siyasa ko kuma za su koma ga mahaliccinsu, to wannan muradin an aza mu a kan shi, za mu tabbatar da cewa sai mun ceto Najeriya. Ba za mu bar Najeriya da aka gadar muna ba tun kaka da kakanni su Sardauna mu batta ta ruguje ta lalace, ai mun ci amanar ƙasa.
Idan muka je hutun rabin lokaci muka dawo, zan fuskanci ko kuma za mu fuskanci wannan hira mu juya akalarta ne zuwa kan ku matasa.
To madalla.
Da cewa ba a ba ku dama, in an ba mu dama an ƙwace, in ba mi kaza ba. Za mu dawo mu yi magana akan wannan.
To, alhamdulillah.
Amma bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
To mu je.
Masu kallo da sauraron shirin Pap Hausa, shirin Pap Hausa yana zuwa muku ne daga nan kai tsaye. Sannan kuma muna son ku je ku bi shafukanmu na sada zumunta, sannan kuma duk inda za ku iya turawa domin ya kai inda ya kamata ya kai, in kun gamu da shirinmu to ku tura shi. Muna tattaunawa ne da Zulkifli domin me mu tabbatar da cewa waɗannan matasan da suke fafutuka za su ci nasara, in za su ci nasara, ta yaya za su ci nasara. Sunana Usman Kabara, a dakace mu. Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan?
Wato @PapShow Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na Turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG na Turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara. Masu kallo da sauraron shirin Pap Hausa, barkanmu da dawowa. Sannan kuma kamar yadda muka ce, muna tattaunawa akan fafutuka a harkar siyasa, musamman ta ɓangaren matasa. Architect Zulkifli, barka da dawowa.
Barka da dawowa.
Wato kafin mu tafi a hutun rabin lokaci, mun ɗau wuta wuta muna ta tayi. Ko in ce ka buɗe wuta da kyau da kyau.
Eh, to ranka.
Matasan nan ku kenan. Yanzu idan muka fara da tambayar ka, akalla ka kai shekara nawa za mu iya sani?
Zan kai 32.
Kaga matashi ne tas wanda ya kamata a ce ana ganin ire-iren ku a cikin madafin iko. Amma a baya har zuwa yanzu an ba wa matasa da yawa dama, wanda ko ba mu kira sunan kowa ba a nan, sun yi bulanda, sun daki ƙwallo ta shiga, sun ci kansu a raga, sun da suna murna. Wannan babban bulanda ce. Saboda haka wannan damar da kuke neman a baku, ta ina za ku fara?
To, na farko, damar da muke buƙata a ba matasa.
Tunda ana ta bakon fa, kaka manta ko yanzu a wannan gwamnatin akwai mukamai da yawa da yake wurin matasa. Kwanan nan ma akwai wanda ɗaya daga cikin irin mataimakan su shugaban ƙasa su wane ne, zaka ga gashi nan abu ya zama viral, ana magana ya je wakilce su, yayi wane ne, yayi maganganun da ba shi ba ne shugaban ƙasa. Duk irin wannan matasa ne duk a ciki.
Damar da muke buƙata a ba matasa, a ba matasa ingantattu, lafiyayyi, ba matasan da za a ba su wato sakamakon wahalar da suka yi ba ta siyasa. Babban matsalar da muke fuskanta, sai a ɗauko wani matashi da bai san ma me yake yi ba, bai gama mallaka hankalin shi ba, wataƙila ma kwakwalwar shi ya kamata a bincike ta. Yanda ake samun cikin dattijan ma wasu ba su san me suke yi ba, haka a matasa ma ana samu. To sai a ɗauko irin wannan na farko, ko recommendation na wani ubangidan shi, ko kuma recommendation wani ma za a ce ai kujerar da za a ba mahaifin shi ne, saboda mahaifin nashi ya ce bai iyawa, shugaban ƙasa ya ba ɗan shi, ko kuma mahaifin nashi ya rasu, shugaban ƙasa ya ba ɗan shi. Sai a ɗauko irin waɗannan matasan ana ba su, ko a ɗauki matasan da ba su tashi Najeriya ba, ba su yi rayuwar karkara ba, ba su yi firamare Najeriya ba, ba su yi secondary Najeriya ba, ba su san wahalar university ba, ba su san gwagwarmayar da ake ta aluta ba, ta harkar SUG, gwagwarmayar ɗalibta da faman da ake sha. Kawai yaro ne ya tashi cikin jin daɗi, an kai shi ƙasar waje, ya yi rayuwa ta jin daɗi, rana guda ya dawo an aza shi kan wakilan al'umma. Ni na san ɗan wani babba da aka ba shi mukami a Najeriya wanda ko cikakkiyar Hausa bai ji. To kaga waɗannan abubuwa, ba irin waɗannan matasan za a kafa hujja da su ba a ce wai an ba matasa dama ba su yi abin da ya kamata ba. Sannan damar da muke buƙata a bamu, ba wai a naɗa matashi a ce an baka PA ɗin wane ba, an baka SA na wane, an baka menene, a baka wato dama, a baka wuka, a baka nama, a baka ludayi da dawo, a baka ka dama ka yi abin da ya kamata. Ga misali zan baka da Abdulrashid Bawa, former EFCC boss, ya yi ƙoƙari daidai gwargwadon shi, ya taka rawa irin yadda ya kamata ya taka, kuma matashi ne, muna alfahari da shi. Sannan ka duba ka gani To ai wannan tuntuɓe, ɗan adam ba zai rasa tuntuɓe ba, amma dai aikin da aka sa shi yayi da libarin ɗin shi yadda ya kamata.
Amma ƙarshe an samu tuntuɓe.
Ka ɗauki Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ba mu jam'iyya ɗaya da shi, ya ba mu tafiya tare da shi, amma ita gaskiya ta zama wajibi a faɗe ta. Matashi ne kuma aka ba shi mukami tun DG, yayi abin da ya kamata, yayi minista abin da ya kamata. Don Allah, irin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ba mu da ire-iren su Najeriya ne?
To, guda nawa ne a ciki?
Muna da su Najeriya da dama, a zakulo su, a zakulo matasa waɗanda suke ƙwararri, waɗanda suka san abin da suke.
Matsalar matashi, Malam Zulkifli, shine shi ba kofin nan ba ne bari kai haka ka ce bari mu ji yaya yana da kyau cikin shi. Kowanne zai iya likimo ya kwantan ɓauna In ka bashi mukamin sai labari ya canza. Daga ƙauyen ma wani zaka ɗauko shi, 'yan ƙauyen sai sun daina ganin shi.
Alhamdulillah. To wannan ya dawo kan gabar da mai girman mai gidanmu, jagoran adawar siyasar Najeriya, ya magana. Mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya tabbatar da cewa kashi 70 na gwamnatin shi, idan Allah ya mai da shi shugaban ƙasar Najeriya, zai ba matasa. Kuma duk suka yi ɓanna ko suka yi sata, zai yaƙe su. Zahiri zai yaƙe su da gasken gaske. Wannan misali ne mai kyau, saɓanin abin da ya faru a gwamnatin Marigayi Muhammadu Buhari, da an naɗa ka mukami, da kai za a ci gaba da mukami sai ƙarshen tenuwa.
Ɗazu na ce maka ina da tambaya. An zo gabar maganan Atiku Abubakar da kai. Shi ma yana matsala ta me matsalar da yake da ita shine mutanen Najeriya, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ganin da su aka taru a PDP aka ma Najeriya mugun dundu sai da ta kai ƙasa. Ma'ana an yi abubuwa a gwamnatin PDP, sannan ya yi mataimakin shugaban ƙasa tsawon shekaru shi kanshi. Sannan in ka tafi, akwai lokutan da mutane sun gani, sun je da wanda suka san garin Adamawa da sauran sun shiga, ba su ga misalan da ya kamata su gamsu cewa tun daga garin nan ya kamata mu gane cewa in Najeriya ta je hannun wannan za mu ji daɗi ba. Mutum yana iya canzawa, mutum yana iya canza tunani, mutum yana iya rikida. Mun san da wannan. Amma wace hujja ce za ku gamsar da 'yan Najeriya cewa Atiku Abubakar baya cikin waɗanda suka ɗirka wa Najeriya dundu?
Alhamdulillahi, mai girma Wazirin Adamawa ya kai kamfanona a cikin jihar Adamawa, ya samar da kamfanin da ake processing harkar ruwan sha, harkar drink, da kuma inda matasa za su samu aiki. Babbar jami'a Nashi, amma ai ya kawo ci gaba a jiha.
Na jiha ko nashi?
Babbar jami'a da take cikin wannan jiha wadda aka ɗauko ta, wadda Apti University, American University, ya kawo ta cikin jihar Adamawa.
Na shiga cikin ta. Amma ta yi masu kuɗi ce, ta yi masu hannu da shuni ce, ba ta talakawa.
Ka duba irin To amma dai an kawo ta, kuma talaka zai samu aiki ciki. Dan talaka nawa aka ɗauka a matsayin aiki wurin nan, suke lecturing, suke ayyuka, suke gabatar da abubuwa.
Karatu nake so su yi.
Akwai 'ya'yan talakawa da marayu da foundation ɗin Atiku Abubakar ta ɗauka birjit suna karatu nan wurin. Makarantar nan ta kuɗi ce, amma fa ba revenue take ma generating. Mai girma Wazirin Adamawa, duk abin da makarantar ta tanada, makarantar ake kashe mawa, da kuma ƙara bunƙasa harkokin innovation, harkokin ilimi da kuma karkara da foundation ɗin shi. Ka duba yaran nan da suka je suka ci wato gasa a Amurka, mai girma Wazirin Adamawa ya ba su scholarship. Haka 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 yake yin waɗannan abubuwa da dama a cikin ƙasar Najeriya.
Wannan ba shure-shuren kamfen bane na cewa ina neman mulki?
Kwata-kwata lokacin da aka fara wannan ba a gaɗa gangar siyasa ba. Ya so shi mai girma Wazirin Adamawa ya zama jagora ne na adawar siyasar Najeriya, ko da gwamnati ko ba gwamnati, daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi na ƙarfin halin zuciyar shi, yana ƙoƙarin tallafa ma talakawa.
Ku matasa da kuke kewaye da shi
Wazirin Adamawa.
Adamawa misali. Kun taɓa taruwa ku ce masa, "Mai girma waziri, a matsayinmu na matasa, ka koma ka naɗa hannunka haka, ka ba mu duk ƙoƙarin goyon bayan da kake ga zaka iya ba mu, ka haƙura da maganar mulkin nan, ka ce ga wani matashi da kake ga shi zai ja Najeriya da ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki"?
Alhamdulillah, mai girma Wazirin Adamawa muna zagaye da shi, muna ziyartar shi, yana sauraron mu.
Ko so kuke shi
Tsaya ka ji, yana sauraron mu kuma muna magana tare da shi. Dukkanin wata dama da za a iya ba matashi, ya muna alkawarin cewa za a ba mu ita, kamar yadda na faɗa maka, kashi 70. Babban abin da muke dubi kan cewa Najeriya fa ba ƙaramar ƙasa ba ce. Najeriya ita ce ake kira the giant of Africa. Ba za mu ɗauki matashi ba wanda yake da ƙaramcin experience mu ɗauki kujerar shugaban ƙasa ɗungurungun mu ba.
Akwai shi a ƙasashen duniya da yawa.
Wannan kuskure ne.
Akwai shi a ƙasashen duniya da yawa.
A Najeriya, Tunanin Afirka daban ne da na wa'ancan ƙasashe.
Akwai a France, akwai a Canada. Idan mota
Najeriya tana kan wata gaba. Mu mun fi goyon baya.
Na yarda, bari ka ji, idan mota za ta fito yau a America, 2026 mota ta fito a America, in kawo ta Abuja a gobe, mu isa halayyar ba za ta canza daga irin tunanin da muke da shi ba, mu tunanin cewa okay, wancan matashin da yake Ingila ko yake America, me yasa ba za mu yadda za mu samu wannan matashi? Kai, me yasa ba za mu yadda kai zaka iya yi ba?
Saboda karamcin wato exposure da muke da shi da experience na matasanmu. Mu mun fi jago Mafita mu samu dattijo ba magana ba a'a.
Ina mafita to? Tsoho wanda shi kuma tunaninsa ya fara tafiya, da yawan tunaninsu ya fara ƙarewa.
Ok, kamar wannan Shugaban ƙasar kenan.
Shekaru. To ai to amma idan idan ba zan ce shugaban kasa kai tsaye ba, amma abin da nake magana shine duk wanda shekararsa ta wuce 70, 80, tunaninsa yayi rauni, ko muna so ko ba mu so.
Ka yadda da cewa tunanin shi ya riga ya fara tafiya. Haka kake tunani.
Ko da iyayenmu ne.
Haka kake tunani, amma ba haka bane.
Da gaske ne wannan. Saboda ai deteriorating yake yi scientifically.
Ba haka bane. Wato yanayin kaifin basira da hazaƙar mai girma Wazirin Adamawa, na yi mamakin irin wannan experience da yake da shi. Ka sani kan cewa ko kaifin ƙwaƙwalwa ya tafi, amma experience da hikima ba za su tafi ba.
Nisa ba zai guiding ba.
Duk abin da za mu yi, mai girma Wazirin Adamawa yakan shawarce mu. Kuma yanzu ba gashi ba, ana so a bamu dama matasa mu fito a zauren majalisa domin mu ringa taka burki idan shugaban ƙasa ya wani abu.
Duk abin da nake maka tambaya, duk tambayoyin da nake maka daidai ce da tambayar da mai kallon mu, mutumin gari mai tura kura, mai tura bokitin ruwa ko baro zai maka wannan tambayar ko kuma wannan tunanin.
Abin da muke kallo kan cewa
Me isa tsofaffi ko kuma dattijai da suke da girma da kima a arewacin Najeriya ba za su iya tallafa wa matasa su nemi shugabanci ba, sai dole su sun yi?
Shugabancin ƙasar Najeriya. To bari in faɗa maka wani tsari da jam'iyyar ADC take da.
Gwamnan Zamfara, gwamnan ku gaba ɗaya shekarar sana?
Matashi ne.
Bai yi shekara nawa ba?
Mai shekarar shi 54. Kaga matashi za a ce mashi a irin yadda mutane suke magana.
Nisa ya zama gwamna. Nisa ba a ce a ɗauko ɗan 70 ba?
To ai saboda gwamnoninmu na wannan gaba muna amfani da wato mutanen da suke cikin wa'annan age range ɗinsu ne. Kamar yanzu idan ka duba irin Abba Kabir, gwamnan Kano, ka duba kuma Uba Sani, ka duba Dikko Raɗa, ka duba Ahmad Aliyu, dukkaninsu ba mu complain akan shekarunsu, sai dai mu yi complain akan tsarin shugabancinsu da kuma yanayin yadda suke tafiyar da system na leadership ɗinsu. Mu ga bai muna ba.
Wasu suna ganin cewa matasa, maganganunka akwai wanda dole ba za mu ce ba sa kan hanya ba.
Yanzu bari in baka misali kwara ɗaya.
Amma matasa To ba da kafin baka magana da matasa.
Misalin da nake so in baka, wannan tafiyar ta haɗaka ta ADC, ana so a kuɓutar da Najeriya daga mummunan ƙangin da take ciki.
Duk jam'iyyun adawa suka tafi suke
Domin abin da babba ya hango, yaro ko ya hau sama ba zai hango shi ba. Shine abin da nake ƙoƙarin lurar da kai. Waɗannan jajirtaccen dattijan, mu ba mu ma so su jaye. Idan suka jaye, sai mu ce inna lillahi, domin Najeriya tana kan wata turba.
Ba cewa kai su jaye ba, su koma gefe su sa ku a hanya.
A'a, abin da muke so, su dawo kan gwamnati, su duba Najeriya, su aza ta kan saiti. Bayan sun saita Najeriya, sun yi alkawarin za su jawo matasan su aza mu akan shugabanci.
Sun sha alkawari ba su cika ba.
Yanzu ba ga shugaban kasa ba Yanzu ba ga shugaban kasa ba ya tsara kan dokar cewa za a yanke girman shekarun da za a ringa takarar shugaban kasa, wanda ake tunanin cewa bayan zaɓen shekara ta 2027 wannan doka ta fara aiki.
Ana alkawari ba a cikawa.
Kaga dukkanin waɗannan abubuwa tsari ne masu kyau. Mu fa ba wai buƙatar shekaru bane kallon mu, musamman akan wannan babbar kujera ta shugabancin Najeriya. Buƙatar da muke da ita, wanda zai iya wato managing Najeriya daidai, tana kan gaba da Najeriya za ta iya rugujewa, wanda abin da muke tsoro kan ke. Idan manyan nan suna kan turba, suka ce wane yi kaza, wane mun ji kayan rashin gaskiya, Waziri ya faɗi, duk kai rashin gaskiya wallahi za a cire ka, kuma za a ɗauki mummunan mataki a kanka. To duka waɗannan abubuwa idan aka samu aka daidaita ta zuwa 2031, za ka yi mamaki wanda zai fito shugabancin Najeriya.
Yawancinsu na san cewa da yawan masu neman mulki, tun daga kan gwamnoni, shugabannin neman shugaban kasa, yawanci suna maganan cewa idan suka samu mulki, irin su Peter Obi suna faɗa, zami kaza, zami kaza, za mu magance kaza, za mu magance kaza. Amma mafi yawanci Bahaushe yana cewa mai bunu a duwa bai kan gudun magobara.
To abin da ke faruwa a nan shi yasa muke son 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisun tarayya da kuma 'yan majalisun dattawa, a tabbatar da cewa an zuba matasa a majalisar matasa, a majalisar dattawa an zuba dattijai masu tsoron Allah waɗanda suke kan gaskiya, ba tsohon gwamna da ya gama mulki ya saci kuɗi ba.
Da yawancin suna da bunun ne.
Idan aka saka waɗannan, karka manta fa demokaradiyya muke yi, ba mulkin mallaka ba. Shugaban ƙasa karan kanshi bai isa ya ƙirƙiri doka ba, ya zartar da doka ba, ya yi implementing ɗinta, dole sai da sahalewan majalisa. Ai nan demokaradiyya ta shigo. Matukar matasa suka yadda da ƴan uwansu matasa ire-iren mu, ban ce dole sai ni ba, matashi, ku jawo matashi wanda kuka ga ya cancanta ire-iren ku, wanda zai iya maganin matsalar da ake ciki, ku aza shi kan turba. Wane, ga matsala muna da ita, muna son zauren majalisa ka passing muna kudurin kaza da kaza, ya passing din shi. Ba a zo wai ana raba ma mutane shinkafa ba.
Yanzu da kake maganan a majalisa, yanzu in nace misali matsalar Najeriya nan da muke da ita, ko a ɓangaren matasa da fafutukan nan da duk kuke yi, idan ka ɗauki ɓangaren shari'a, ɓangaren zartarwa, ɓangaren gudanarwa nan kenan, da kuma ɓangaren masu mulkin su kansu, misali, Ina matsalar tafi yawa?
Ba shinkafa ba ce matsalar mu.
Ina kuka fi bata matsala?
Inda muka fi bada matsala a kan zauren majalisa, domin dukkanin wata doka su suke yin ta, su suke rufe idanunsu saboda ra'ayin shugaban kasa su ringa yin abin da suka ga dama. Ba a taɓa yin A ba zargi ba ne, ga abu zahiri ya faru, ga al'ummar Najeriya suna kuka akan cewa Electoral Reform Act ba su yarda da shi ba, majalisa ta yi kunna uwan shagu.
Ba zargi bane wannan? Kamar me? Amma a majalisar kuma akwai masu magana ai.
A dawo kuma maganar cewa haraji mun ce ba mu yarda da shi ba, majalisa ta yi shiru. Ka duba cire tallafin man fetur Saboda me za mu yarda da shi?
Me yasa ba za ku yarda da haraji ba?
Ya za a kakaba mu talaka haraji bayan gwamnati bata samar mashi da hanyar da zai inganta rayuwar shi ba, ta zo kuma tana tatsar shi kuɗi ba.
To ba sai an ba da harajin kila za su samar muku ba.
To dukkanin kuɗaɗen da aka samu, me ya hana a fara yin abubuwan ci gaba? Illa kawai a buɗe wata hanya wanda wai za a sa Faransa ta ringa managing ɗin harajin mu. Ta yaya? Me ya alaƙar mu da Faransa? Najeriya bata isa ta tsaya kan karan kanta ba, bayan kuma dukkanin jihohi ƙasashen da suka yi wato ƙawanya da mu ba su shiri da Faransa, sai mu kuma za mu ƙara jawo ma kanmu baƙin jinin mu ce sai mun shiri da Faransa.
Matasa da yawa Matasa da yawa kuna da ƙoƙarin fafutuka da sauransu.
Saboda me?
Amma ni kaina akwai wanda abokaina ne ma a ciki. Sun yi fafutuka, sun yi fafutuka, duk wanda aka ɗauka aka ce Zulkifulu sunanka darakta na wuri kaza, Zulkifulu sunanka DG na kaza, sunanka minista na kaza, piyam, fafutuka ta ƙare. Ya za mu tabbatar da wannan ba fafutukar siyasa ba ce ta neman mukamai da kuke?
Abin da yasa wa'annan matasan kake ganin fafutuka sun ƙare, sun riga sun je da kyakkyawan manufa, amma sai suka tarar da cewa ga wasu wa'anda suka zagaye gwamnatin ba su da kyakkyawan manufa.
To kuma abin da ake muku tsoro kenan.
Idan kuma a'a, tsaya ka ji. Idan kuma suka buɗe ido suka yi magana, za a iya musu illa ko kuma wani abu makamancin haka, sai su yi compromising din wato kyakkyawan ƙudurin da suka zo, sai su zama irin su.
Sai su zama su.
Shi yasa muke kiran al'umman Najeriya su fito kwansu da kwarkwatar su, su yi ƙoƙari mu zuba matasa aƙalla kashi 70 a cikin mulkin Najeriya, ta yanda duk na daga murya na cewa na kaza, wasu za su taso za su mara mun baya.
Me yasa kana me yasa kana fafutuka kuma kana takara?
Dole sai a kwantar da hankali.
Me yasa ka zaɓi haka?
Saboda idan na ce fafutukar kaɗai zan tsaya, ba za ta kai mu gaci ba. Idan ka ce kawai zanga-zanga za ka ringa yi da maganganu a kafafen sada zumunta da menene, ba ka riƙa madafun iko ba, ba za ka iya kawo sauyin da ake buƙata ba.
Wani mukami yanzu kake nema?
Ina dama ina neman in zama ɗan majalisar tarayya domin in wakilci wato yanki na Gusau da Tsafe, duba da manyan abubuwan da suke damun mu, matsalolin tattalin arzikin mu, da kuma duhun jahilcin da aka saka al'ummar mu, da kuma matsalar yunwa da matsalar insecurity.
Na ina?
Ba za ka zo kana dan majalisar tarayya ba. Dan majalisar mu da yake yanzu muna yaba mashi wurin raba shinkafa. Tabbas yana raba shinkafa, amma shinkafa kaɗai ce matsalar mu?
Ko ku da kuke cewa ana raba shinkafa, anya ba dan ba ku da kuɗin raba shinkafa bane kuke wannan adawa?
To ya kamata a ce dan Najeriya a mayar da rayuwar shi akan raba shinkafa mai tsakuwa.
To saboda haka 'yan siyasa suka tarbiyyantar da 'yan Najeriya.
Ai shinkafa To ba haka muke buƙata ba, shi yasa muke so mu canza wannan ideology din.
Ya za ku canza?
Duk lokacin da ka haifar ma
To yanzu mutane an saka musu yunwa, an saka musu fatara, an saka musu kishirwa, sun ce in ba su karɓi shinkafar da aka ba su ba, to me za su yi? Su yi bi babu?
To dole ne sai sun karɓi shinkafar da wanda za ta maka maganin yunwan wata ɗaya.
Yunwa za ta kashe su.
To duka yunwar da suke cikin na shekaru 4 ba su ishe su ba. Ai ana duba kan cewa wannan zaɓen wato na ƙwato kai ne daga hannun azzalumai. Ku kwaci kanku, ku fito ku samu cikakken yanci na yanda za a baka ku gudanar da rayuwarka, ba sai da rai ba ake cin shinkafar. Ka duba irin kisan gillan da ake yi a cikin arewacin Najeriya a cikin wannan wata mai alfarma, yanda ake yi yanka mutane. To ka ce domin a baka shinkafa, an baka shinkafa ta wata ɗaya, kafin sati yayi an zo an kwantar da kai, an yan maka yankan rago, ko kuma an sace iyalinka. Shin kana da kwanciyar hankalin ma da zaka ci wannan shinkafar? Shinkafa ba ta da amfani, ba ta da tasiri. Idan muna buƙatar abinci, mu tashi mu yi noma. Idan ba za mu iya zuwa noma ba, mu shuka ta a backyard ɗinmu. Allah ya saukan muna da ruwa, Allah ya ba mu ƙasa mai fertility, kashi 70, kashi 90 na ƙasar Najeriya tana da fertility, za ka iya noma komai zai yi growing. To saboda mi talaka za ka zo kana magana akan yunwa?
Ina da tambaya guda ɗaya. Ina da tambaya guda ɗaya. Duka wannan in muka ɗauki maganar fafutukar siyasa, muka ɗauki maganar adawa, muka ajiye ta gefe guda. Kuna nufin ku ce Bola Ahmed Tinubu bai komai ba na kirki?
Yayi, amma yayi ma yankin Yarbawa. Mu kuma muna duba yankin Arewa.
Me yasa? Ba gashi nan ana muku hanya ba, mun ga za a sake ta Abuja Kaduna, za a za a yi gashi nan ana yi, ba gashi nan ana yi.
An dai ce an an ce an ce dai an ce Amma aikin yana ci gaba.
Ka duba kwangilar da ya bada daga Lagos zuwa wato ƙasar Inyamurai, wannan titin kaɗai a arewa Afirka ba a taɓa bada kwangila mai tsada irin wannan titin ba.
Aikin.
Ba ni ma so ina tunawa domin yadda muke ganin ana kwashe kuɗaɗen
Wasu injiniyoyi suna cewa kai architect ne. Wasu injiniyoyi suna cewa, na ji daɗi da kai wannan magana, da kana da architect suna da alaka da civil engineers misali.
Civil engineers, yes.
Ana maganan cewa yanayin tuddai da kwari da tudu da gangare da ruwa da iska da waye ba daidai yake da kudu da arewa ba, saboda haka dole hanyoyin nan su bambanta wurin tsada.
Eh, wannan abun dubawa ne, amma ba shi zai sa ka lunka kuɗi ba kashi 10 a kai. Akwai wuraren da ba su da matsala, akwai kuma wuraren da suke da matsala.
Akwai kuma wuraren da za a kashe kuɗin.
Ba ko ina yake da matsala ba. Ka san da cewa wannan wuri da aka yi duka kilomita 5 zuwa 10 idan ka yi ta, akwai wani wuri da aka yi na musamman wanda za ka tsaya ka sha shayi, ka sha kofi.
In ka a cikin bidiyoyi na Rest area ake cewa ko?
Sauran Najeriya akwai wannan wurin.
Rest area akwai shi a bidiyoyi na da nake yi. Wasu jihohin
To me zai hana a yi shi Najeriya gabaki ɗaya, in dai Najeriya an ɗauke ta a matsayin one nation?
gaba ɗaya. Shi ne nake son in kai ka A tambayar da nake son kai ka shine, wata jiha ta fi wata jiha arziki, wata jiha ta fi wata jiha samar da kayan amfani, wata jiha ta fi wata jiha samar da kuɗin shiga da kuɗin haraji. Wannan ba zai iya saisaita ko kuma ya zama cewa shine ma'aunin da za a ce wannan jihar ta ƙaru fiye da wannan ba?
Amma wannan ba zai zama hujja da za a ringa ciro kuɗin ba a cikin single treasury account. Cikin dokokin da shugaban ƙasa ya yi.
Kuɗaɗen da yake ta antaya kuma gwamnonin ku fa.
To wa'annan kuma gwamnoni ya kaba domin ya saye su, ba al'ummar talakawan Najeriya ba.
Ana bada ne zan aiki a
To suna yin aikin da ya kamata? Idan ba za su yi aikin da ya kamata ba, ba za a bincike su ba. Kai kana ganin yanzu cewa idan waɗannan gwamnonin suka ƙara mulki, za mu ƙyale su akan kuɗaɗen al'umma da suka yi zauna kansu?
Yanzu ɗan ayyukan da suke cewa sun yi, mun gabatar da motar hawa, mun gabatar da gada, mun gabatar da titi, ba aiki bane wannan.
To mota Yanzu misali, mota kwara biyar da gwamnan Kaduna ya kawo domin ta dinga ɗauko ɗalibai ta isa ta wadatar da maganin harkar transportation ga ɗalibai. Yanzu jihar yanzu garin Gusau, yanzu garin Gusau, mota da za a kawo kwara biyar, tanki ta ruwa ta ringa circulating ɗin ruwa, ta isa ta wadatar da al'ummar Zamfara.
Akwai abubuwa da yawa a mota ko?
Yanzu ciyarwa abincin da wato gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu ya ce zai yi ya isa ya wadatar da al'ummar daga matsalar da suke ciki. Gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin al'ummar ta gabaki ɗaya ba, amma za ta samar da system da hanyar da cewa za ka tashi ka yi ma kanka abin da za ka iya fitar da kitse daga mai. To waɗannan abubuwa su ne muke kallo a kai, a kawo tsarurruka da system da reforms waɗanda za su iya taimaka ma talaka ya iya gudanar da rayuwar shi.
2027, wace barazana ke fuskantar mu arewa?
Babbar barazanar da take fuskantar mu, matuƙar muka kuskura muka bar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta ɗare, sai ɗan arewa an ce ya fito ya kasa fitowa. Matsalolin nan sai sun ƙara wuce yadda muke tunanin su. Saboda haka ya zama wajibi ga al'umma arewa su falka, su yi tunani. Lokaci ne da ya kamata mu ɗauko namu ɗan mu, ɗan gida, ɗan arewa mai kishin mu, wanda ba zai iya ganin cewa ana yanka mu ba kamar ana muna yankan rago, wanda ba zai ga cewa uwa tana faɗuwa tana gani ɗanta yana mutuwa saboda matsalar yunwa ba, wanda ba zai bar kashi 60 na yaran na arewacin Najeriya ba su zuwa makaranta ba, wanda ba zai bar hanyoyinmu a lalace ba sama da shekaru 8 da suka gabata. Ai sakacin da muka yi kenan a baya.
In muka kinkimi duk wannan laifin, muka kinkimo shi, muka yi kwando 10, muka ɗora ma Ahmad Tinubu misali. Gwamnonin arewa su kuma wani kwando za mu ɗora musu to? Wani nauyi ne su ba su da nauyi ne da ya kamata mu ɗora musu?
Suna da nauyukansu.
Me yasa za mu ɗora Tinubu duka?
Saboda shi ne kai, shi ne head, kuma shi yake ba su, shi ya fara buɗe ƙofar an taya musu mahaukatan kuɗaɗe bayan ya duba kan cewa ga ayyukan da ya kamata ya yi.
Su ma su ne shugabannin jihohinsu. Yana ga kamar kila za su taimaki mutanen
To da ya ga ba su taimakon mutane, me ya kamata ya yi?
Ba zai gane ba.
Ba zai gane ba, yana matsayin shugaban ƙasar Najeriya.
Za su ce masa Ba kuna cewa kun yi ba 'yan siyasa?
Anya ko shugabancin nan ingantacce ne a ce kana shugaban ƙasar Najeriya.
Sai a ce mun yi.
To idan a ce an yi, babu kwamiti da aka saka na evaluation, hatta da wa'annan ministocin akwai kwamiti da aka saka ta musamman domin garin ta ringa assessing ɗinsu ƙarƙashin Hadiza Bala Usman. Shin tsakani da Allah tana aikinta? Idan tana aikinta, ya kamata a ce ministocin tsaro sun tsallake, ya kamata a ce ministan da ke kula da harkar shiga da fice da economy da tattalin arzikin Najeriya ya tsallake.
Idan ni ina ɓangaren Ahmad Tinubu misali, ya zama ni ɗan siyasa ne misali, duk ka kawo wannan dogon turancin na cewa yayi kaza bai yi kaza ba, yayi kaza bai yi kaza ba, zan gaya maka cewa a mafi yawancin mukamai da commissioner, ministerial positions ne, wane ne wane ne, manyan mukamai, In za mu yi masa adalci, ya ɗora 'yan arewa da yawa. Haka ne?
To amma bai ɗaura jarumai daga cikinmu ba.
Amma me suka yi?
Ya kamata idan za a ɗauko ɗan arewa
Da ya ɗora kun je kun ce masa wannan ba jarumi wancan zamani bai canza ba.
To abin da ya kawo da nomination A'a, mu ai ba a nemi shawaran mu ba.
Ba ku 'yan arewa kamata ku taru ba?
Lokacin da shugaban kasa zai ba da mukamai na ministerial list, ba a shawarci al'ummar Najeriya ba.
Akwai 'yan majalisa kuma akwai 'yan arewa a majalisa.
To amma majalisa ko da aka zo, an riga kawai an ce masu wa'annan mutane su yi passing, sai aka cire kwara guda wanda an san jarumi ne, wanda shi kadai ya isa ya yi delivering, ya yi coordinating arewa maso yammacin Najeriya, wanda yake Malam Nasir El Rufai. A ɗauko jarumai daga cikinmu. Mu wallahi ba abin damuwar mu ba ne idan gwamnati ta ba da mukamai ga waɗanda suke 'yan jam'iyyar su, amma idan za a ba da, a ɗauko jarumai daga cikinmu. Bari in baka misali, ya kamata yanzu saboda shugaban ƙasa, idan ba wai irin tuggu ba, ko kuma mu ce idan ba wai irin an yi mana abu ba na ramuwar gayya, ya kamata a ce shugaban ƙasa lokacin da zai ba da mukamin ministocin tsaro ya ɗauki duka 'yan arewa ya ba su. Kuma yayin da ya ba 'yan arewa mugutun na farkon kasuwanci kawai ya iya, sai gwamna da ya yi ko scout bai taɓa yi ba. Haka ministan jihar Matawalle da shi da Badaro ba su san komai cikakke akan tsaro ba.
Su 'yan majalisa aikin me suke suka tabbatar ba su gaya mashi ba?
Shugaban ƙasa ya riga ya saye su. Shi yasa nake ce maka cewa wannan majalisar ba a taɓa yin majalisa wadda take kamar wani body ba ne na shugaban ƙasa kamar irinta ba.
Ta yaya? Me hujja?
A taɓa yin rubabbiyar majalisa ba a tarihin demokaradiyyar Najeriya kamar zauren majalisar da muke ciki.
'Yan adawa ba sun faɗi irin wayannan a sauran majalisu.
'Yan adawan ma ba su da yawa. Duk lokacin da aka zo, komi girman abu, wai sai shugaban majalisa ya ce a yi ai ne, bi ma'ana a yi amfani da sautin murya wurin tantancewa. Ta yaya kake tunanin kashi 30 zai rinjaye kashi 70? Kuma yanzu dukkanin wa'annan kashi 30 ɗin sun zururure sun koma cikin jam'iyyar APC. Wato opposition ba su da cikakken voice. Sannan kuma ga wata magana da nake so in yi a kanta. Ana cewa a tsarin wato majalisa ana yin public hearing. Me yasa public hearing ɗin nan mutanen arewa babu su ciki? Za a zo a yanke mana doka, a yanke mana hukunci, amma babu wakilan arewa, babu mutanen arewa. Me kake kallo a nan? Dan majalisa kawai ya buge kan cewa in ya zo ya gaida mutane, ya tabbatar da cewa za a yi doka akan harkar POS, akan harkokin ƙananan wato small business, sai ya ce, "Ok, ina ƙungiyoyin POS na yanki na? Ina so ku ba da delegate mutum 10, na kama maku accommodation a Abuja, ko kuma ku zo wato me yake da suna state lodge ɗinku, ku zo ku kwana, gobe ku je zaurin majalisa, gidan gwamnatin ku, ku saurari abin da aka ce domin ƙuduranku, ku rubuta kun amince ko ba ku amince ba." Da a ce 'yan majalisunmu sun ɗauki nauyin waɗannan abubuwa suna yin su yanda ya kamata, da abubuwan su yin sassauci. Amma sai ka zo ka tarar da daga 'yan jarida sai kuma lauyoyi sai kuma wasu wakilan mutane da suka fito daga kudu su ringa submitting bill ɗinsu, amma arewacin Najeriya mu kasa samun representative ko mutum biyar. Waɗannan duka suna daga cikin ɓarakoki.
Bayan kun yi Bayan an yi zaɓe, in Allah ya nufa muna da rai da lafiya, muna fata wata rana mu kira ka bayan ka ci zaɓe, mu ji bayan ka ɗan daɗe a kujerarka, mu ji wani irin ci gaba ka kawo.
To ba damuwa. Bayan wannan ma zan nemi ma ku je bi ma'ana random a mutanen da nake wakilta na constituency ɗinsu, ku tambaye su su faɗi tsakani da Allah, shin akwai ci gaba ciki ko babu ci gaba. Sannan ba wai za mu bar shi akan haka nan ba, za mu buɗe wayoyinmu da lambobin wayoyinmu kamar yadda Peter Obi ya faɗi, ya ce 'yan Najeriya za su samu lambar wayar shi.
Kar ku ci mulki mu ji shiru.
Za a samu lambobin wayoyinmu, sannan za a samu dama da access da mu. Za mu je mu zauna cikin talakawa, mu zauna cikin al'ummarmu, saboda daga cikin su muka fito, mun taso daga cikin talakawa, muna tare da su, kuma cikin su muka fito. Za mu zauna da su mu tattauna a kan teburin mai shayi, a zauren majalisunsu, a majalisunsu na unguwanni, kasuwanni, mu ji menene korafe-korafensu, wani irin kuduri za mu kawo domin mu ga mun wakilce su yadda ya kamata.
Yanzu daga ƙarshe, a komai komin kyan abu akwai gurɓatacce a ciki. A wayannan jam'iyyar da haɗaka da kaza da kaza da ake son kuke ƙoƙarin cewa sai kun ga kun kau da wannan gwamnati don ku samu ku kawo abin da ya kamata misali. Mecece magana ko kuma shawararka akan gurɓatattu a cikin ku, don dole sai an same su?
To ban ce babu gurɓatattu a cikinmu ba, amma mun yi ƙoƙarin tantancewa da hana gurɓatattu su shiga cikinmu. Tun lokacin da muka fara wannan abu, ai ba ADC muka kafa ba, sai da muka yi wata ƙungiya wadda ake kiranta coalition. Bi ma'ana ƙungiya ce ta tuntuɓar jagorori da suka fito daga yankin arewa domin mu tantance mutanen kirki daga cikinmu. Mu duba wane ne tsohon ɗan majalisa amma 'yan mutumin kirki ne, wane ne tsohon sanata, wane ne tsohon gwamna.
Wane ne ya taɓa fitowa general election? Wane ne yake da gaskiya, yake da muradin kawo ci gaba da al'umma? Muka tantance waɗannan mutane, sai da muka yi meeting ɗaiɗaiɗai sama da meeting 100 da wani abu kafin mu kai ga matsayar mun zaɓi jam'iyyar ADC. Kafin haka nan sai da aka kawo mana option na jam'iyyu da za su kai har ƙwara huɗu, mu yi coalition, mu buɗe merger, mu buɗe sabuwar jam'iyya, har muka kawo ga wannan matsayin. Ba wai haka kawai duk wanda ya zo bane muke karɓar shi kara zube, amma duk wanda muka ga muradan shi ba su yi daidai da kawo ci gaba ga al'ummar Najeriya ba, muna ƙoƙarin mu yi blocking ɗin shi, mu hana shi samun dama, domin ba mu son abin da zai ɓata mana suna, ba mu son abin da zai kai Najeriya ga halin ha'ula'i. Babban muradin mu, Najeriya ta kuɓuta daga cikin wannan mummunan ƙangin da take ciki.
Architect Zulkiflu, muna godiya sosai.
Ni ne da godiya, ranka.
Kuma in Allah so ya yarda, duk sanda buƙatar, ko da ba ɓangaren fafutuka ko wani abu ne na tsokaci ko wani abu da ya shafi muke buƙatar mu ji ta bakin matasa irin ku masu jini a jika, za mu kira ku in Allah so ya yarda. Kuma muna jin daɗin ganin ire-iren kuɗin suna cikin wannan harkar.
Mun gode, ranka ya.
Na gode sosai.
Na gode sosai, ranka ya.
Madalla. Masu kallo da sauraron shirin Pap Hausa, muna godiya da jimirin kallo da sauraro, inda kuma za ku tare mu a wani makon in Allah mai kowa mai komai ya kai mu, domin a sake samun wani sabon shirin na Pap Hausa, inda muke baje kolin maganar siyasa da al'amuran yau da kullum. Sunana Usman Kabara, karamanta tura 'yan uwa da abokan arziki. Salamu alaikum.